Daga masarautunmu. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, sannunmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan shiri namu na Daga Masarautunmu. Shiri ne da zai dinga kawo tarihin sarakuna tun daga farkon kafuwar jiha a arewacin Najeriya, musamman ƙasar Hausa. Sunana Ahmad Adam Muhammad da zan kasance da ku a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci za mu kawo tarihin sarakunan Kano tun farkon kafuwar jihar, inda za mu fara da tarihin Sarki Bagauda. Asalin sunansa shine Dawud, sunan mahaifinsa kuma Bayajidda, wanda shi kuma Bayajidda ɗa ne ga sarkin Bagadaza, wacce take cikin ƙasar Iraq a yau. Shi ne sarkin Kano na farko wanda ya yi sarauta daga shekara ta 998 zuwa shekara ta 1063. Ya kafa daular da za ta ci gaba da mulkin jihar sama da shekaru 800. A cewar tarihin Kano, duk sarakunan Kano da suka biyo baya sun fito daga zuriyarsa. Ya kafa daula wadda ta yi mulki sama da shekaru 800. A tarihi na Kano, dukkan sarakuna da sultan na Kano daga tsatson shi suka fito. Shi ne mutumin da masana tarihi suka fara lissafin sarautar Kano daga kansa, wato shi ne sarkin Kano na farko. Bagauda ya je garin Kano sanadiyar gudunmawa da wasu jama'ar ta yankin Kano suka nema daga gurin Sarauniya Daurama saboda addabar su da mahara suka yi. Kafin zuwan Bagauda ya mulki Kano, dukkan yankunan nan ba a matsayin abu guda suke ba. Akwai gungun jama'ar da ke zaune a kan dutsen Dala waɗanda suke ƙarƙashin gadon shugabancin Barbushe, da kuma sauran jama'ar da ta ƙunshi manoma, mafarauta da sauransu da ke zaune a Maɗatai. Abin da ya raba tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu kuma shine kogin Jakara. Haɗewar waɗannan jama'a biyu ƙarƙashin mulkin sarki guda, wato Bagauda, shine tushen masarautar Kano. Babban nasarar farko da Sarki Bagauda ya samu a Kano ita ce ta ganin bayan shugabannin jama'ar Dala masu bautar Tsumburbura. Daga cikin waɗanda Bagauda ya halaka akwai Jankere, akwai Biju, akwai Bodari da Ribau. Kisan waɗannan manyan matsafan kuma jarumai ya girgiza duk wani mai bautar Tsumburbura, da haka suka sallama suka bi shi. Sannan kuma a ta ɗaya ɓangaren ya tsorata waɗancan baƙin maharan masu zuwa suna yaƙar jama'a mazauna yankin Maɗatai. Saboda haka ƙasa ta zauna lafiya, abubuwa suka ci gaba da tafiya kamar yadda ake so. Samuwar wannan zaman lafiya ta baiwa Sarki Bagauda cikakkiyar damar ɗaura ɗamarar fita waje don faɗaɗa gari ta yankin Arewa, inda ya tashi daga gurin da ya zauna na ƙarshe, wanda kuma a nan ya fi daɗewa, wato Gazarzawa, yake ta fafatawa har sai da ya isa zuwa Gasheme, wacce ita ce Kazaure a yau. Tun kafin nan Sarki Bagauda ya fara zama a Durami, sannan ya koma Talautawa, sannan daga ƙarshe ya koma Gazarzawa kafin barinsa garin. Saboda haka babu wani takamaiman guri wanda Bagauda ya zauna ya kafa fadar mulkinsa a Kano. Saukar Sarki Bagauda a wannan gari na Sheme sai ya dira a manyan gari waɗanda suka yi taurin kai kamar irin su Gubasani, Bauri, Gazawuri, Ɗan Gefe, Fasataro da Baƙin Bunu, duk ya markaɗe su. Saura kuma da suka ga haka ta faru da manyan jarumai sai suka miƙa wuya suka bi shi. Shi Sarki Bagauda wannan sabon zango a wurinsa ya dace saboda ya koma kusa da mahaifiyarsa, wanda masana tarihi ke ganin ma cewa ya riƙa samun tallafin mayaƙa daga hannun mahaifinsa, don haka ya gagari kowa. Su kuma jama'ar Kano, musamman attajirai, manoma, maƙera da sauransu da ke zaune a yankin Maɗatai, suna ganin sarki ya yi musu nisa, saboda haka suka aika masa da ya taimaka ya dawo gare su, duk da cewa ba sa samun wata barazana daga ciki ko wajen gida. Wannan gari na Sheme, a nan Bagauda ya zauna ya ci gaba da hayayyafa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan shine takaitaccen tarihin Sarki Bagauda ta cikin shirin Daga Masarautunmu, sai kuma cikin wani shiri inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban sarautar Kano. Ahmad Adam Muhammad da na kasance da ku nake fatan ku kasance da Global Hausa Radio don jin shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.
Da na kasance da ku nake fatan.